Maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa.
To barkanmu da dawowa inda muke ta tiri-tiri. Eh, wani sako na gani Al'amin, wai wata mata ce wai ita ma tana nan da yarta za ta kawo ta ce Allah ya kawo su. Sai in sa gwamnati ta gina min gida. Ba shi kenan ba?
Wallahi ta baki gida ka ai gwamnati ta gina ko ina.
Eh, sai ta bani gida.
Wallahi.
Ko ba haka ba?
Da dan wani abu.
Da wani abu.
Ta baki babban ofishi.
Da yawwa sai in zauna.
Ke ba gidan marayu za a kira
To ni dai ban san gidan me za a ce ba. To ya sunan gidan?
Na taimakon Yawwa, masu garan gwaman gata.
gidan masu ƙaramin ƙarfi? Masu rangwamen gata. Allah sarki.
Allah
ka hore mana ya Ubangiji, ka kawo mana yadda za mu yi mu taimaka al'umma.
Allah kai mana gata.
Allah, Allah mun roƙe ka Allah. Allah kai ne Allah, Allah ka ba mu dama ka yassare mana, ka ƙara yassare mana. Mun gode wa Allah yadda za mu ƙara taimakon al'umma su ma Ubangiji Allah ka wadata su.
Amin.
Allah ka biya musu bukatunsu, ka taimaka musu a da inda suke.
Amin.
Wato ana wata ga wata Al'amin.
Na'am.
Mun yi magana taimako.
Haka.
Taimakekeniya a wannan karnin. To abin da yake faruwa shine kuma jiya mun dan fara tattauna batun.
Na'am.
Idan aka ba da taimako aka ce gashi misali 'ya'yan wanci suna cikin masifa, ko kuma irin taimako na azumi ko na sallah ko na wani abu, ko kuma irin wanda suka faru da irin wannan a ce a taimaka musu ko gidan marayu, abin da zai baka takaici da bakin ciki shine wanda aka ba taimakon sai ya rage ko kuma taimakon ya kasa kaiwa gurin wanda zai je.
Amana ce babu wani.
To kaga wannan abun shi ma balahira ne. To a cikin bakin da muka tattauna jiya mun tattauna irin waɗannan abubuwan, me yasa al'umma da yawa yadda ake cikin tsanani da cikin kunci da cikin halin tsaka mai wuya, idan har mutane wasu daga cikin al'umma tsirare sun yi taimako amma taimakon sai ya kasa kaiwa inda ya kamata?
Wallahi rashin amana ne.
To wakiliyar Khadija Rabi Indabawa ta haɗa mana rahoto, bari mu je mu ji rahoton da Khadija ta haɗa mana dalla dalla. Bismillah.
Mai sauraro, Khadija Rabi inda ba ɗauki da rahoto ta cikin shirin wannan rayuwa. Shirin wannan rayuwa dai shiri ne da yake taɓo maudu'ai daban-daban akan al'amuran da suka shafi al'umma. Taimako dai abu ne da ya kamata a ce dukkanin wani musulmi yana gudanar da shi. Sai dai kuma a ɓangare guda abin ba haka yake ba a wannan zamani. Akan hakan ya sa shirin ku mai farin jini na wannan rayuwa ya shiga ƙwaryar birnin Kano don jin ra'ayoyin al'umma akan wannan maudu'i.
Wani irin zamani ne Allah ya kawo mu shi, mutane mu ji tsoron Allah, saboda rayuwa ba ta da tabbas. Wane ya ɗau kuɗi ya ba wane, wane kai wane su taimako ne domin Allah, kai kuma sai ka ɗau wannan kuɗin ka haɗa ka kashe ka cinye. Sannan kuma ina jin hankali ga 'yan matan mu na yanzu su duba, su ƙara duba su gani rayuwar nan ita ma ba tabbas gare ta ba. Namiji zai zo ya yaudare ki, ya cutar da rayuwarki akan ya baki dan wani abin da bai kai ya kawo ba. To nan ma ya kamata mu hankalta mu duba domin rayuwa babu tabbas. Iyaye mu ƙara kula a kanmu mu ƴaƴayenku, saboda haƙƙi ne Allah ya ɗora muku a kawunanku. Saboda yanzu samari sukan iya zuwa su yaudare ku da abubuwa, kuɗi ko wani abun kawai, shi kuma akwai manufarsa saboda ya zo ya cutar da wannan ƴar taku.
Kenan idan na fahimce ki, akwai mutumin da idan ya zo ya yi taimako kenan ba dan Allah yake ba, akwai wata manufarsa a tattare da ku 'yan matan bayan ya ji ya taimaka iyayen kenan.
Tabbas akwai, ga sunan kala kala kana haɗuwa da su, idan baka kai zuciyarka nesa ba sai su halakar da rayuwarka. Musamman ma 'yan matan yanzu akan 'yan waya sai ki ga an zo an yaudare su, an cutar da rayuwar su. Wasu iyayen sun kasa Control ɗin 'ya'yan yanda za su ba su tarbiyya, su ba su abinci. Wasu kuma iyayen maza da damar, amma ba za su sakarwa 'ya'yansu ba, sai dai su dinga sakarwa 'yan matan waje. Iyaye mu hankalta, mu duba mu gani, mu ga rayuwar da ake.
To da yake kin ja hankali akan iyaye, ta ya kike gane wanda zai taimaki iyaye kuma mayaudari ne, wanda daga baya zai zo ya cutar da yar tasu? Ya aka kika gane? Kin ce ya faru da kanki.
Eh, ne ya faru da kaina, saboda menene mutum zai zo ya dinga kashewa iyayenka, su kuma iyaye tunanin su wannan fa eh wani da gaske fa yake so. Kuma menene kai in ka koma gefe kai ka san me mutum yake zuwa ya zo yana ta kashe musu kuɗi a zimmar taimako izoyi, alhalin su ba su fuskanta ba zuwa iya lalata wa su rayuwa. Sannan ma bayan ma a kaina, akan ƙawata ma an yi, ya zo ya yaudare ta, ya yaudare iyayenta, ya ba da kuɗi, aka yi magana aure kamar gaske, ya zo ƙarshe ma sai mata ciki ya gudu. Iyaye mu hankalta, mu duba mu ga wanda yake taimako tsakani da Allah da manzon Allah.
Na farko sunana Nura Isa Mai Salati. Abinda zan iya cewa a kai shi, taimako abu ne mai kyau ga duk wanda yake da iko ya ga yafi wani ya taimaka masa. Sannan kuma a wannan lokaci da ake ciki, lokaci ne da ake buƙatar irin wannan taimako. Akwai mutanen da ake ba su dama ganin kamar an zaɓe su ko kuma su fitattu ne al'umma ko jagorori, a ce ga wani tallafi da za su raba wa al'umma don su wakilci su wa'annan wanda ba sai sun zo hannu da hannu sun yi wannan rabon abu ba. To sai dai kuma wannan abin takaici a ciki, abin da ake bayarwa din sai su danne zamantoci sun sa kamar san kai ko kuma ware wasu mutane wanda suke da kusanci ko alaka da su ko kuma a ra'ayinsu su kaɗai za su taimaka, wanda gashi ma yanzu ana kuka da irin abin da ake ganin cewa gwamnatin tarayya ta tallafa wa kowace jiha da tallafi na naira biliyan 5-5, da kuma an gaya musu ga tsarin da za su yi da shi. Amma in kika kula, al'umma suna ta kuka da nuna cewa su fa lallai wannan abin ba lallai ya zo ga wanda ya kamata a ba wannan abu ba. Wannan abin takaici ne, abin bakin ciki, wanda kuma shine kullum muke so a gyara. Kowa ya tsarkake zuciyarsa, duk wani nauyi da ake da Allah ɗora masa ya gudanar da shi tsakaninsa da Allah. To bayan haka kuma duk wanda aka ba wani haƙƙi na ya ba wani, to wannan ya zama amana a gurinsa, wanda idan bai isar da wannan saƙon da aka bashi ba, ko da ba wani abu ne na tallafi ko amana ce ta ajiya ko saƙo daga wani guri zuwa wani guri, to mutukar bai yi wannan ba ya ci amana, kuma Allah zai tambaye shi. Wanda kuma wannan abin shine jefa mu cikin halin da muke ciki a wannan lokaci, rashin wannan amana. Za a yi ta kuka sama ba kyau, ƙasa ba kyau, ko kuma a ce talaka, mai kuɗi, shugaba, wane ne. To duk irin waɗannan al'amuran su ne suka dagula lissafi, wanda kuma hakikanin gaskiya in aka gyara su, in Allah so yadda, za a ga canji daga wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin irin abubuwan da ya umarce mu kauce masa. Allah ya kyauta.
Masu sauraron, ra'ayoyin al'umma kenan ku saurara ta cikin shirin Wannan Rayuwa. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wasu ɓangarorin. Khadija Rabi inda ba nake cewa gare ke Asma'u Sadiq Baby Nice.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Eh, da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito kusa ta tashar don mai karuwa. Allah na saka kaliki.
To an gaishe ki Khadija Rabi inda bawa da wannan ƙoƙari naki da hada wannan kyakkyawar rahoto ko?
Masha Allah.
Dan wannan babban rahoto ne aka hada shi.
Wannan rayuwa.
An hada wannan rayuwa a cikin bayanan nan da aka yi. Komai ya fito. Taimakon ba dan Allah ba ya fito. Masu cinye taimakon sun fito. Kuma yaudarar ta fito. Sannan iyaye da ba sa ɗaukar nauyin sun fito.
Shi ma wani ya ce kuma mu gyara halayenmu.
Gaskiya.
Kuma gaskiya ne.
Gaskiya.
Wallahi sai na tuno da wani abu, Maman Buhaisa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, kalmar da ya faɗa yadda ya ce, "Change begin with me."
Haka. Gaskiya ne.
Wannan kalmar da ya magana ko, wallahi 'yan Najeriya wata irin fahimta suka yi mata, suka sa siyasa a ciki.
Canji ba?
Da a ce ba su sa siyasa a ciki ba, ke ki yadda ki gyara da kanki, Ni in yadda in gyara, Unique ya gyara, dan masani ya gyara, gwamna ya gyara, kansila ya gyara, malam ya gyara, liman ya gyara, malamin makaranta ya gyara, direba ya gyara, mai haya ya gyara, wallahi tallahi za mu samu sauƙi.
Ka canja da kanka. Kowa. Kowa Sosai kuwa, sosai.
Ɗan kasuwa ya gyara. Yanzu misali zan baki.
Na'am.
Misali zan baki yanzu wani abu guda ɗaya shine, ai muna ta kuka akan tsadar rayuwa. Muna magana akan wannan 'yan matan, ake maganar yunwa. Ki tuno da barar da dan malam yake cewa yunwa ba ta da hankali.
Ni zan gaya maka, yunwa ba ta da hankali.
Da gaske ni ma na sani.
Da ta kama ni wani kaka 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 kaka.
Na rantse da Allah jiki rawa yake.
Kai?
Ai ni ban taɓa ka san wani abu ai saboda ina da wani abu.
Yunwa masifa ce.
Kana ji Ina da wani abu ne duk ina zaman yunwa.
Haka.
Amma ba a rasa ni da dan wani abu a jakata. Ka gane irin dai zan dan tauna irin dan kora dai a haka in tayi har in je
Wanda za a ɗan
Ke ba ulcer ba
har in je in tarar da abinci. Ina da ulcer mana.
To yunwa.
Amma da wata yunwa ta kama ni Al'amin.
La ilaha illallah.
Wallahi ban taɓa sanin yunwa tana sa karkarwa ba wani kara ka kaka.
To ai ta wuce haka.
Na zauna zaman ma ya gagara na tashi na kwanta ba za ka yi bacci ba ba abin da za ka yi fa.
To kin ga, Tana hana magana.
Yunwa ba ta inda lokacin inda wani abu hannun inda wani inda wani abinci a hannun wani ma fusgewa zaki
Tana hana magana, tana hana komai da kika sani.
A nan kawai na ce Allahu akbar.
To ai wannan mai sauƙi ne. Wallahi za ta saka sata.
Gashi za a kawo min abinci da ake gashi nan gashi nan ce na fara masifa na ce wannan abincin ko daga lahira aka ya kamata a kawo min, har hawa ya fara zuwa min na fara kuka na ce Allah sarki gida shi sa ake ta kowa bar gida gida ya bar shi ni gashi na zo garin nan kawai an banni da yunwa.
Wallahi.
La ilaha illallah.
Wallahi wallahi
Saboda tsaba yunwa da
To da
wallahi ina gaya miki akwai wani lokaci a makaranta muna tafiya da wani aboki na yana da ulcer.
Ka.
Malam muna cikin tafiya haka daman yawanci muna dan dafa abinci sai in ya dan kaɗan rage kamar wake da shinkafa sai ya je dan samu dan kawai a sauri a ci.
Haka.
Wallahi muna tafiya ya jawo ni muna tafiya kawai ya haɗu da wani mutum yana cin biskit a hanya kawai ya fuske biskit ɗin.
La haula wala quwwata illa billah.
Kafin mu karasa hostel ba ya fuske biskit ɗin mutum ya ci ya ci.
Yunwa ba abin da ba ta sakawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Da ta wuce duk lissafin tunanin dan adam idan maganar yunwa za a yi. Za ta saka sata. Za ta saka kai komai yunwa tana sakawa. Allah yi mana maganin yunwa ya raba mu da yunwa. To idan kika kalla misali, idan da a ce da masu akwai da masu dama dama kowa zai yi haƙuri ya ɗauki gaɓar ciyarwa, wallahi wannan masifar sai ta ragu a tare da mu.
To Allah ya sa mu dace. Ga Unique nan naga ya buɗe baki. Bari mu miƙa masa abin magana.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Gaskiya an ta Asma'u rahoton nan ne duk ya kashe min jiki. Saboda ita a rayuwa da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya halicce mu gabaki ɗaya rayuwar mu a taimakekeniya ta taso. In za ku duba ku gani tun daga hijira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da sahabbansa, irin taimakekeniyar da aka samu a cikin garin Madina. To wannan ya zama mana wani tsani da Allah Ubangiji madaukakin sarki zai koya mana wani darasi na rayuwa. Na farko za ku duba ku gani a yanzu yanda muka tsinci rayuwarmu gabaki ɗaya da kuma population ɗin da muke da shi a duniya gabaki ɗaya. Za ku duba ku gani abubuwan da suke faruwa da ƙasarmu Nijar. Ɗazu na ji wani rahoto ana magana yara ƙanana sama da mutum miliyan 2 sai shiga gararin rayuwa. To wannan damar shi isa a yaushe za ku duba ku gani duk abin da Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce mana mu yi, wallahi in muka kauce mishi sai mun samu tangarɗo a rayuwarmu. Kuma yanzu za ku duba ku gani kamar yadda ake faɗa yaran nan 'yan mata da suka zo suna neman taimako har suka kyautar ɗan mutum guda. Don Allah fa ɗan mutum guda fa wadda uwa ce ta rene shi watanni da shekaru a cikin cikinta, ta zo ta haifo shi ya kawo shi duniya har ya zama mutum ya iya yawo da kafafuwansa guda biyu, wai a ce ya ɗauke shi saboda tsadar rayuwa ba da shi kyauta. To wannan a cikin wannan abun dole abubuwa guda biyu sun faru. Na farko, kakki manta ke hajiya da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azarta ki da 'ya'yan nan kina da suna da uba. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba ku dama har kuka haife su kuka tarbiyyance su suka taso rayuwa. Na farko suna da dangi tsakani da Allah. Duk shi isa ake so a rayuwa in Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azarta ki da miji, to wajibi ne soyayya yan uwansa da iyalinsa da wasu wa'anda suke rayuwarsu ga baki ɗaya, wajibi ne ki koya musu sansu da ƙaunarsu. Amma majority irin waɗannan abubuwan da suka faru, majority zaki ga matar kamun uban ya mutu ta wulaƙanta yan uwansa, ta ci musu mutunci, ta ci musu zarafi, bata mai da su mutane ba. Lokacin kuma yana da shi ta hana ya musu alheri, ta hana ya musu kyauta. Ta yaya za a yi ki shiga kunci na rayuwa irin wannan kuma wai su zo su tallafe ki a rayuwa? Sai dai ɗaiɗaiku a ciki. To wajibi ne a matsayin mu wanda Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azarta mu da wasu gaɓoɓi guda huɗu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce maƙocinka gida 40 gabas maƙotanka ne, hagu 40, dama 40, gabas kudu 40, kaga 360 kenan. Shi yasa duniyar ma gabaki ɗaya ta zama circumference gabaki ɗaya 360 ce.
Ga baki ɗaya. To shi isa za ku ga a rayuwar duniya ga baki ɗaya, duk wanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya azarta da kuɗi ko wace dukiya ko wani abu ko lokaci, kamar yadda muka ba da lokacin mu a nan muka shigo muna wayar da kan yan uwanmu musulmai da kuma wa'anda ba musulman ba su duba ya rayuwar take. Duk wannan dama ce, kowa da irin inda zai taimaka a cikin society din shi. To wajibi ne a matsayinka na musulmi da Allah ya baka wannan damar, kana da makoci, kana da ɗan uwa, kana da amini, kana da waye, ba wai a cikin wannan situation din na rayuwa sai ya zo ya ce ma wane ba ni ba zaka ba shi. Saboda me? In zaka duba ka gani, Allah ne yake azurta kowa a lokacin da ya so. Haka zalika zaka duba ka gani, lokacin da Allah zai baka wannan kuɗin, bai shawara da babanka ba, bai shawara da babanka ba, haka kawai ya baka. Saboda me? Ka amfani al'umma. Kuma duk tsanani a cikin al'umma za ku gani akwai wanda gwanda-gwanda a family yana tallafar wasu, yana gina musu rayuwa. To amma me, ta kai zamanin da in wani ya shigo a family yana wani tallafi, yana taimakon wasu 'yan uwansu, har sai an so a ƙure shi. To wannan dama ce, shi isa shi kuma za ku ga kuna ta ƙoƙarin ku ƙure shi akan wannan taimakon da yake a rayuwa, kuma Allah yana ɗaga shi. Kar ku manta fa, akwai abubuwa guda biyu da na ji wasu malamai suna magana. Abubuwa guda biyu ko darri ya kai su, Allah zai baka lada. Mahallin shahid din a nan wajen, an ce akwai hasada mai yanci, akwai mara yanci. Mai yanci ita ce zan ga Hamisu ya ci da mutum 10, ni kuma sai in ce la, ai na fi Hamisu samu, bari in ci da mutum 100. Wannan hasada ce mai yanci a rayuwa.
Ko ta ilimi.
Eh, ko kaga wane yayi salatin annabi 10, kai kuma ka ce kai wane ma ya 10, ni bari in yi 100 ko 1000.
Ai, bari in yi 1000.
To duk wannan hassada ce mai yanci, malamai suna ce mata kibda. To wajibi ne a lokacin da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya baka, kai riga-riga ka ciyar da bayan Allah, saboda kowace hanta da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halitta a jikin mutum, ko da a ce kadangare ne, in yana da hanta a jikinsa, ka ci da shi abinci mai manja ka watsa masa ya ci, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai zo duba wannan lamarin naka sai ya baka lada. Kar ku manta fa,
Ko a wani taro, ko a wani taro ma ka ji wani ya bugi ƙirji ya ce ya ba da kaza.
Sosai.
Kai ma ka bayar, Allah ai niyya yake kallo.
Kar ku manta fa, an ce akwai wata wadda take yawon banza, ruwa ta ɗauka takalminta mai kwaba ta iba, ta ga kare yana jin kishin ruwa, ta ɗauka ta sa a rijiya, ta ebo ruwa ta bashi ya sha, Allah ya yafe mata. Kar ku manta fa, wata ta mutu saboda ta azabtar da mage, kuma Allah ya sa ta a wuta. To wannan dama ce da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya ba mu, kan mu duba irin halin da 'yan matan nan suke ciki da kuma mutane da suke ciki a rayuwa, kai amfani da lissafinka. Kar ka manta fa hadisin da yake Yawwa.
Ka ce wai kai ba za ka yi dan Allah ba, sai dai a ban gishiri in baka manda.
Hadisin da yake magana akan mutane guda uku nan,
Kuma abin da kai sai an ma.
Wallahi sai an yi.
Hadisin da yake magana akan mutane guda uku nan, gabaki ɗayansu rowa suka yi. Allah ya azurta su, suka yi rowa, Allah ya ƙwace, ya karɓe abin da ya ba su, ya bawa mutum ɗaya. To wajibi ne a matsayinka, mata fa da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya riga ya halicce su a ɓangaren mu, shi isa tuntuna Allah ya faɗa su ne, mu ne maza a sama, su ne a ƙasa, su su yi ƙoƙari su zauna a ƙasansu, saboda Allah haka ya rubuta, a ƙasa suke. Shi kuma namiji da Allah ya bashi wata izza ya zama sarki, wallahi duk rashin mutuncin mijinki ko rashin samunsa, in dai za ki ringa ƙarfafa masa gwiwa, zai ji daɗi a rayuwarsa. Amma majority ɗin matanmu, wasu daga ciki ba sa yabo akan ɗawainiyar da mazaje suke yi a kansu. Kuma za ku duba ku gani a yanzu inda muka shiga wannan ƙadamin, na rantse muku da wanda yake busan numfashi, in kana ɗaukan albashi ₦200,000, Allah da ƙyar kake kaiwa wata. In za ka duba ka gani, iyalanka suna da matarka da 'ya'yanka suna so kai musu 80%, saboda me? Haki ne a kansu. Ta manta kana da uwa, kana da uba, kana da ƙanni, kana da abokan arziki, kana da makota, kana da wasu a rayuwa ga baki
Dan naman miyan nan. Wasu yaushe rabon da a ci naman miyan nan. Wallahi ana son a ci naman miya, naman ma ya tsefe, dan kifin miyan ma ya tsefe, ita kukan ma ta yi tsada, dan waken da ake watsawa a ciki shi ma ya zama abin da ya zama. Miyan ma sai a yi ta ba. Wallahi ina son ni na wannan miya da nama. Ka san miya da nama da daɗi, musamman miyar kuka, ɗan tsotse ƙashinka.
Ko dan bi ka ce.
To shi ne Asma'u, to kin ga, to duk wannan dama ce fa da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya bamu. Za ku ga wani abu da Allah ya yi wa gida albarka.
Allah ya mana da kyau. Haka.
Wallahi ko yaya ka so kayan abinci ka kawo gida, in matan nan ta iya sarrafawa, na rantse da Allah duk ya fi na hotel hotel na Restaurant ɗin nan daɗi.
Yanzu Yanzu fa ka san wani abu? Yanzu fa wani tattali fa ake yi.
Na'am.
Wani tattali ake, Allah ba a ƙoshi. Ni kai ka san wani abu? To bari kuma in gaya maka wani abu. Kaga da waɗanda suke da shi ɗin.
Na'am.
Da waɗanda suke samu. Da waɗanda ba su da shi.
Da masu maleji.
Da wanda suke maleji.
Eh.
Allah ba ƙoshi. Kai yanzu yaushe rabon da ka take cikin ka ƙoshi?
A ba
Irin ka ce wai irin kayi kat ɗin nan wai ka bar wani space.
A ba ni a ciki. Ai yanzu wata dabara ake, karki nisa. Ai yanzu idan aka baka abinci.
Ai dukkan mu ma ba kai dan masa yaushe rabon da ka take?
Sai ka A'a, saurara ki jin mana.
Ai ba ni na manta daban da cewa irin na yi kat ɗin nan.
Ruwa ake samu Albishirinki.
To yanzu Ruwan ma
Ruwa ake samu irin jog ɗin nan. Saurara abokina. Ruwa irin jog ɗin nan dan kato zaka samu, aka dan zuba ma abinci, in ka dan yi loma biyu he ka watsa man ruwa, in ka ƙara yi he ka watsa man ruwa, kafin a ce yi abin nan to ruwan ya cike cikin shi kenan, he ka tashi ka bar gurin. In ba ka ba yaran ka sai su mutu saboda
Ka san menene ma?
To ko
Ai wannan ina gaya maka ne ma dan masani.
Me samun fike.
Ai ana gaya maka kai da kake samun maka kula zai wahala, zai wahala, saboda ka san me matsalar ma? Kina dafa abincin, kina son ki ci abincin ma wasu fargabar rayuwa da abubuwan matsaloli da wasu abubuwa, in kuma aiki kike kina ƙoƙarin bari ki je ki aiki, in waya kike, in chatting kike, in me kike, wasu abubuwa sun zo sun tare ki.
Kin lura da mutane yanzu ba sa son su yi baki a gidansu?
Wallahi Allah.
Eh, da idan ba kwa baki har baka jin daɗi su wani ba ruwanka da su.
To ko ruwan ma. Malam Aminu. Malaminu ne yadda na ai ittifaki ma ruwan ma ba ma a samu kashashe kat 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 yanzu. Yanzu sosai.
A dama ai dama.
Sun ba dan yanzu da bahol ɗin nan ta yi yawa ba.
Ai, masani abin da zaka duba ka gani, Allah da ya bamu dama, duk ba shiga tsadar man fetur aka shiga ba ta wullan mutane a cikin wannan tsanani da waye da sauransu.
Inna lillahi wa inna
Da a ce ruwan nan mutanen nan ne suke siyarwa fa, ya za ka yi? To dama ce da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya bamu.
Wallahi tallahi. Shine dai arzikin mu.
Mu abin da muke so ga baki ɗaya, in za a kasafta duniya gaba ɗaya kashi uku, an ce mana ruwa ne.
Haka.
To wajibi ne wannan damar da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azarta mu da baiwa irin wannan samun tagomashi irin na wa'annan abubuwan, wata dama ce da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba shugabanmu.
Gaskiya ne.
Kakka manta fa, a matsayinka na shugaba, ko da kai ne gaba ɗaya ƙololuwar shugabanci a duniya ga baki ɗaya, to wajibi ne taimakekeniya ta tabbata a kanka. Kakka manta lokacin Sayyidina Umar an yi lokacin da ya fito ran gadi da kansa, sai ya ji wani jariri yana kuka. Sai yake tambaya, ya ƙwanƙwasa gidan, sai yake tambaya yake cewa, ya na ji jaririn nan yana kuka? Sai mai gidan ya ce ai babarsa ce ta yaye shi. Sai ya ce don me ta yaye shi? Sai ya ce sai na yake gaya musu, aminin muminin, duk wanda aka haifa a garin nan in dai aka yaye shi kana ba shi albashi. Shi isa kwaɗayin albashi ne ya sa ta yaye ɗan nan don ta zama ta shiga cikin layin a ringa ba da wannan kuɗin ko yaya ne. Sai ya ce to daga yau duk wanda aka haifa ma yana da albashi.
Shikenan.
To kaga yayi maganin abin. In Allah Ubangiji madaukakin sarki ya baka dama da wata sakta, kai ƙoƙari kai duba da wannan baiwar da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya baka, tunda ka riga ka zama a sama.
Ta. Allah ya sa mu dace. Unique, lokaci ya cin mana, sai dai mu karkare kuma mu barwa gobe. Ga masu sauraro ma ba samu dama yau sun shigo ba, sai dai Allah ya kai mu da rai da lafiya. Abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuban harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya.